Yadda malamai suka ce nan, suka ce Allah ya yi rantsuwa ne da rayuwar Annabi Muhammad. To shi kuma idan a janibin Allah ne, wato shi Allah sai dai ya taukidi, ya tabbatar da, dan ba wanda yake tsoro balle ya yi rantsuwa da shi.
Gaskiya ne.
Amma shi dan adam yana yin rantsuwa. Misali yanzu idan aka kawo wawul qasmi ko lamul qasmi ko duk wani abu da ake kawowa na qasmi, saboda akwai ba'ul qasmi, to in a janibin halitta ne, shi halitta zai iya yin rantsuwa, amma shi kuma Allah baya rantsewa, sai dai ya taukidi, ya tabbatar, ya ce la'amruka, lallai wato rayuwarka aya ce ga
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Ubangiji ya shirye da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon kabarce mata. Ya haɗa masussuka ya yi wata ƙarya ya jingina wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ga ka'ida kuma dukkan wanda ya wata magana ya jingina wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ana buƙatar sa da ya kawo dalili domin ya tabbatar da wannan maganar tashi. Idan ya gaza kawo dalili, kawai ya ƙirƙiro magana ne ya jingina wa Allah cewa Allah zai yi kaza ko Allah ba zai yi kaza ba, to wani ya zamanto daidai yake da yayi wa Allah hukunci, wanda kuma babu mai yi wa Allah hukunci, Allah shi ke yin hukunci ga bayinsa. Magana ce akan rantsuwa, ya haɗin masussuka ya ce Ubangiji baya rantsuwa subhanahu wa ta'ala. Amma kafin ya ƙaryata ko kafin ya ce Ubangiji baya rantsuwa, ya tabbatar da abin da malamai suka faɗa. Ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin faɗinsa la'amuruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun, ya ce malamai dukkaninsu sun tafi akan cewa ai ana nufin Ubangiji ya yi rantsuwa ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ya haɗa masu suka ya keta ƙasa ya musanta abin da malamai suka faɗa, ya ƙirƙiro tashi maganar wanda ba ta da goyon baya cikin abin da Ubangiji ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma. Farko kafin mu kutsa, za mu san su wane ne waɗannan malamai, kuma wani irin shaida Ubangiji ya musu a cikin Alkur'ani mai girma, wani irin daraja suke da shi a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda kaji an ce malamai, ana nufin masana shari'ar Allah, masana addinin Allah, waɗanda suke a madadin annabawa, masu isar da saƙo a madadin annabawa. Allah ya faɗa cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, kadai waɗanda suke tsoron Allah a cikin bayinsa su ne al-ulama, malamai. Su ne wanda Ubangiji ya yabe su da cewa alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Su ne waɗanda suke isar da saƙon Allah, waɗanda ba sa tsoron kowa cikin isar da saƙon Allah, Ubangiji kadai suke jin tsoro. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana daga cikin ayoyinsa halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabanin harsunan ku da kuma launukan ku. Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin lil alimina, cikin waɗannan akwai ayoyi ga waɗanda suke malamai, masana kenan. Haka a cikin suratul Ankabut Allah ya ce wa tilkal amthalu nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al alimuna. Waɗancan nan su ne misalai da muke buga wa mutane, amma ba kowa yake hankaltar irin waɗannan misalai ba. Ubangiji ya ce illa al alimuna, sai waɗanda suke masana. A cikin suratul Zumar Allah ya ce ka ce hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin waɗanda suka sani malamai kenan za su zamanto walladhina la ya'lamuna, su zamanto daidai da waɗanda ba su da sani, waɗanda suke jahilai kenan? Kai a cikin suratul Ali Imran Allah ya gwamutsa shaidarsa da shaidar mala'iku da kuma shaidar malamai, ya gwamutsa su waje ɗaya, nuni ga cewa dukkan abin da kaji malamai sun faɗa to Allah yana tare da su, musamman abin da kaji sun yi tarayya akai wajen fassara Alkur'ani ko fassara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Ubangiji ya shaida babu abin bauta basa cancanta sai shi. Sai ce wal mala'ikatu, haka su ma mala'ikai, mala'iku kenan. Sai Allah ce wa ulul ilmi qa'imun bil qist, da kuma ma'abuta ilimi Allah tsaye yake da adalci, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shaida ne fa daga bakin makiyansu, domin a wannan zamani ba mu san wani mutum a cikin ƙasar Hausa wanda ya kafa zuƙa wa malamai ba irin Masussuka. Amma ya haɗa Masussuka ya fito ya jinjina musu, ya ce lallai ga abin da suka faɗa. Maimakon ya tafi akan abin da suka faɗa ɗin, duba da irin yabo da Ubangiji ya musu, to amma haka ya karci ƙasa ya saba musu, saboda dukkanin mutumin da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta masa rashin albarka to zai zamanto ba shi da abokan gaba irin malamai waɗanda suke isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Magana ce da ya haɗa Masussuka ya faɗa, ya ce Ubangiji baya rantsuwa saboda baya tsoron kowa, wai sai dai Ubangiji ya tabbatar. Amma abin da ya kasa ganewa shine ai dama Ubangiji yana rantsuwa ne don ya tabbatar da wata magana, don ya karfafi wata magana. Babu wanda ya ce Allah yana rantsuwa ne saboda tsoro. Amma ya haɗa Masussuka ya ce Allah baya rantsuwa don baya tsoron kowa. A nashi falsafa da tunani shine tsoro ke sa a yi rantsuwa. To amma dai wannan maganar tashi ya kamata mu san a ina take a cikin Alkur'ani mai girma, a ina Allah ya ce baya rantsuwa. Idan ba mu aya ga hujja cikin Qur'ani cewa Allah baya rantsuwa, to shikenan sai mu nutsu, dama abin da muke nema kenan. Allah ya ce inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na.
Lokacin da kace da mu Allah ya ce, kuma ga abin da malamai suka fassara wannan aya da abin da ka faɗa, to shikenan, sai mu sallama, ba mu da wata jayayya. To amma idan fa Yahaya Ɗan Masussuka ya gaza tabbatar da wannan magana a Alƙur'anance cewa Allah baya rantsuwa, to wannan ya zamanto yayi wa Allah hukunci subhanahu wataala. Shi ko Ubangiji babu mai masa hukunci, shi ke yi bayi hukunci subhanahu wataala. Idan babu hujja kan abin da Yahaya Ɗan Masussuka ya faɗa, to lallai ko ya saba wa Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani ya hana mu mu saki baki mu faɗa wata kalma game da Ubangiji kan cewa yana yi ko baya yi, dole sai muna dogaro da hujja. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Ya ahlal kitabi, qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq." Allah ya ja hankalin kan waɗanda suke ma'abuta littafi cewa kada ku faɗi komai game da Ubangiji subhanahu wataala, wato sai da gaskiya. Idan baka da hujja kan jingina wani abu ga Allah ko korewa Allah wani abu, to ka ja baki ka yi shiru, wannan shine zaman lafiyarka. Amma daga lokacin da ka buɗe baki za ka yi magana game da Ubangiji subhanahu wataala cewa Allah yana yin kaza ko Allah baya yin kaza, wajibi ne a matsayinka na musulmi ka tanadi hujja daga Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wataala ya ja hankali waɗanda suke, wato ya ja hankalin waɗanda suke masu ƙirƙirar wa Allah ƙarya. Ubangiji subhanahu wataala ce: "Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Ya ku mutane, ku ci abin da ke doron ƙasa a matsayin halas mai daɗi. "Wala tattabi'u khutuwati shaytan." Kada ku bi tafarkin shaytan. "Innahu lakum aduwwun mubin." Lallai shi shaytan maki ne a gare ku mai bayyana kiyayyarsa. "Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha." Kadai shaytan yana umartan ku ne da mummunan ayyuka, wal fahsha, da kuma alfasha. "Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." Kuma shaytan yana umartan ku da ku jingina wa Allah abin da ba ku da hujja. Ashe jingina wa Allah wata magana ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne a cikin addinin Musulunci. Wani da gaske idan zaka tutse Yahaya Ɗan Masussuka cewa ya tabbatar Allah baya rantsuwa, wallahi tallahi ba zai iya ba. Tsananin adawarsa da malamai da tsananin adawarsa da Musulunci ya ja shi ya karyata abin da malamai suka faɗa, wanda Ubangiji ya gwamutsa shaidar sa da na mala'iku da kuma nasu. Amma saboda tsananin adawarsa da su, ya yi ƙoƙari ya ga ya za a iya saba musu. Washin da gaske ne Ubangiji subhanahu wataala baya rantsuwa? Kai, wannan magana ba haka bace. Dukkan wanda ya bibi Alkur'ani mai girma lallai zai ci karo da rantsa-rantsan Ubangiji subhanahu wataala da salo da kalmomi mabambanta Ubangiji ya yi rantsuwa da su. Allah ya faɗa cewa tallahi, haka Allah ya ce: "Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftaruna." Allah ya ce na rantsi da Allah. Kaga ya ce tallahi, wanda a cikin wannan bidiyo da muka samu ku na Yahaya Ɗan Masussuka, mun ji wuraren da yake kawo wato harfa na rantsuwa. Ya ce akan kawo wawul qasmi, akan kawo ba na alqasm, sannan kuma akwai lamul qasam. To a nan Ubangiji ya yi amfani da kalmar ta, ya ce tallahi la tus'alunna amma kuntum taftaruna. To a nan ko me Yahaya Ɗan Masussuka zai fassara wannan aya? Magana ce dai daga wajen Ubangiji subhanahu wataala, kuma Allah ba hakaito mana maganan wani yake ba. Balantana ka ce ai akwai tallahi da Allah ya hakaito mana maganar mushrikai a cikin wutar jahannama, wato inda suka ce, wato inda suka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mu ba mu kasance mushrikai ba, suka ce wallahi rabbina. Kaga a can Ubangiji hakaitowa yake, a nan kuma Allah da kansa yake rantsuwa a cikin wannan sura, ya ce tallahi la tus'alunna amma kuntum taftaruna. Ubangiji sai da ya rantse da kansa ya ce wallahi sai an tambaye ku kan abin da kuke kirkira masa. Haka ya faɗa a cikin dai wannan sura ɗin, Suratul Nahl. Ubangiji ya ce tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce tallahi, ya rantse da kansa cewa laqad arsalna ila umamin min qablika, hakika mun aiko zuwa ga al'ummatai da suke gabaninka. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Wa huwa waliyuhum al-yawma, yau ya zamanto shine majibincin lamarin su. Wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi, inji Ubangiji subhanahu wataala. A cikin wannan sura, cikin suratul, wato cikin Suratul Hijr, Allah ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna. Na rantse da Ubangijinka, fa wa rabbika, haka fa Ubangiji ya faɗa, lallai na rantse da Ubangijinka. Allah ya ce wato lanas'alannahum ajma'in, fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantse da Ubangijinka. Ubangiji ya ce wallahi sai mun tambaye su ajma'ina baki ɗaya, amma kanu ya'malun, dangane da abin da suke aikatawa. Anan ma rantsuwa Ubangiji subhanahu wata'ala yi. Don haka ya tabbata cewa Yahaya Ɗan Masussuka ya kwandara wa Allah ƙarya, ya yi wa Allah hukunci, ya hana Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantsuwa, alhali Ubangiji yana da iko ya rantsuwa. Eh, gashi ya rantse, mun kawo ayoyi da yawa, kamar yadda Allah ce fa rabbis sama'i, na rantse da ubangijin sammai, na rantse da ubangijin sama. Haka Ubangiji subhanahu wataala yana rantsuwa a lokacin da ya ga dama, yana rantsuwa akan abin da ya ga dama, kuma yana rantsuwa ne don ƙarfafa magana da kuma yankan shakku da yankan hanzari ga waɗanda suke masu ƙaryatawa. Domin Ubangiji subhanahu wataala tabbas babu mai tilasta shi, amma yana rantsuwa ne don ya ƙarfafa zance, kuma yana rantsuwa ne don ya zamanto ya yanke hanzari ga waɗanda za su ce Ubangiji bai faɗa ba subhanahu wataala. Za ku ji a cikin lafazin Yahaya Ɗan Masussuka ya ce Allah ba tsoron kowa yake ba, saboda haka a nashi tunani tsoro ke sa a yi rantsuwa.
To mu koma cikin Alkur'ani mu ga inda annabawa suka yi rantsuwa, kuma sai Yahaya dan Masussuka ya faɗa mana. Su kuma sun yi rantsuwan ne saboda tsoron wa? Gashi Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa za'amal ladina kafaru allan yub'athu, kafirai sun raya cewa Ubangiji ba zai tashe su ba bayan mutuwa. Kul, ka ce, haka Ubangiji ya ce da manzon Allah, kul, ka ce, bala, ba haka ba, wa rabbi, na rantsi da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi sai an tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma za a baku labari wato game da abin da kuka aikata. Ana Allah ce kul, ka ce, bala wa rabbi, ba haka ba, wa rabbi, haka aka ce manzon Allah ya faɗa musu kuma a cikin Alkur'ani. To manzon Allah tsoron wa ya ji da aka ce da shi yayi rantsuwa, kuma tsoron wa yake ji da Allah ya umarce shi da yayi rantsuwa? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, na rantsi da Allah sai na kai wato farmaki wa gumakanku ba'da an tuwallu mudbirina, bayan kun juya baya wato kuna masu tafiya. Kuma lallai ya aikata abin da ya rantse akai. Amma a wajen ya haɗa masa suka ya ce tsoro ke sa a yi rantsuwa. To amma tambayar shine, nan rantsuwa da Annabi Ibrahim yayi ne bisa wani tsoro, kuma tsoron wa yake ji yayi wannan rantsuwa? Haka ashe ana rantsuwa ne don ƙarfafa zance. Allah yana rantsuwa ne don ƙarfafa zance subhanahu wata'ala. Amma ya haɗa musu suka ya keta ƙasa, adawarsu da malamai ta sa ya kirkirar wa Allah ƙarya, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala baya rantsuwa. Kuma gashi dukkanin malaman tafsiri sun fassara wancan aya la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun cewa Ubangiji yana rantsuwa ne da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Har ma malamai suke cewa lallai wannan ya nuna mana daraja da fifiko da ɗaukakan matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kasancewar babu wani annabi da Allah ya rantsuwa da rayuwarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maimakon ya haɗa musu suka ya tabbatar da wannan abin da malamai suka tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya karci ƙasa ya saba musu, ya kirkiro nashi bayanan wato domin ya saba musu. Don haka dai a taƙaice za mu ce Ubangiji subhanahu wataala yana rantsuwa, ya rantse da rana, ya rantse da wata, ya rantse da dare, ya rantse da yini. Ubangiji subhanahu wataala yana rantsuwa da abin da ya ga dama, kuma dukkanin waɗannan rantsa-rantsan suna nan a cikin Alkur'ani. Kuma malaman nan dai da ya haɗan masa suka ya ba su wannan suna, ya tabbatar musu da wannan suna da Allah ya ba su, su ne kuma suka tabbatar da cewa Allah yana rantsuwa ne da waɗancan abubuwa kamar dare da yini. Ubangiji yana rantsuwa da rana da wata, Ubangiji yana rantsuwa da hantsi subhanahu wataala. Don haka abin da za mu faɗa daga ƙarshe shine lallai Allah yana rantsuwa, Ubangiji yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Amma cewa Allah baya rantsuwa dole yana buƙatar hujja daga cikin Alkur'ani mai girma. Amma ya haɗa masu suka ba zai iya kawo wajen da Allah ya yi wa kansa wannan shaida cewa baya rantsuwa ba. Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Allah Ubangiji subhanahu wataala ka shirya da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Da mu da shi dukkan wanda yake kan gaskiya, Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da shi, Allah ka taimake shi. Wanda yake kan bata, wanda yake ƙoƙarin batar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka masa mummunan kamu. Ya Allah ka sanya shi ya zamanto aya, ya zamanto izina ga 'yan baya, irin yadda ka sanya Fir'auna ya zamanto aya, ya zamanto abin lura ga 'yan baya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.